Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka. Kayi da kyau ka ga da kyau, umma kai marakin domin kanka. Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka. Kowa ya yi nagari adanin kansa, rayuwa ta sace za ta inganta. Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Shagwaba mummunan gata, iyaye gara ku hankalta.
Ki haƙuri ko baby, na ɓata miki lokaci ko?
Ba komai. Ni ma yanzu fitowa na kenan daga cikin makaranta. Sai dai ka yi sauri mu tafi saboda mahaifina yana son gani.
Ok, to shikenan. Na yi mamakin yadda muka shaƙu da ke a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda ba wanda zai ɗauka ni da ke ban wuce kwana 5 da haɗuwa ba.
Ni karan kaina abin yana bani mamaki. Don kuwa in za ka lura duka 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 sati mu ɗaya da haɗuwa.
Wannan shi yake tabbatar min da cewa wannan soyayyar tamu daga Allah ce. Domin kuwa tunda nake a rayuwata ban taɓa shakuwa da mace da sauri ba kamar yadda na shaku da ke.
Gaskiya haka ne.
Sai dai kin san abu guda ɗaya ne kurin yake ɗaure min kai game da sunanki. Saboda ni tunda nake a duniya ban taɓa jin mace mai suna irin naki ba. Fitina.
To me abin tsoro kuma a sunana?
Kin san kuwa ma'anar sunanki? Fitina fa kenan ko masifa haka.
Haka ne, kuma ni ma sunana haka kenan.
Ban gane ba. Wato kina nufin ki ce min ke masifa ce?
Ma'anar kenan, baka yi kuskure ba.
Ban gane ba. Bayan duk wanda ya ganki, duk wanda ya kalle ki, ya san cewa baki kama da sunan ba. Saboda baki kama da wani masifa ba ko kuma wani fitina haka.
Kana son ka sani?
Zan so haka gaskiya.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki haƙuri dan Allah dan Annabi. Wace ce ke? Wace ce ke laifin mai na miki? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wayo Allah! La ilaha illallah! Wace ce ke?
Baka min laifin komai ba. Amma kuma ka zalunci 'yan mata da yawa. Ka cutar da su. Ka jefa rayuwar cikin tashin hankali da masifa. Ka saka iyayen cikin tashin hankali. Baka ɗauki yaudara a bakin komai ba. Mace a gunka tamkar abar wasa ce, da zarar ka gama wasa da ita sai ka jefar da ita. Ka sake ɗauko wata. Baka da tausayi kuma baka da imani. Shi yasa ni Fitina na bullo zuwa gare ka, na bayyana domin na shigo rayuwanka. Na kuma yi alkawari sai na rama wa duk wata ƴa mace zaluncin da ka mata.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki taimake ni ki murre dan Allah dan Annabi kake cutar da rayuwata dan Allah dan
Dalar ban baki. Ka san girman Allah ne? Da ka san girman Allah da baka aikata wa'innan ayyukan da ka aikata mu matan da basu ji ba basu gani ba. Haka kake zuwa masu da siga ta yaudara, ka yaudare su. Shi yasa ni ma na fito maka da wannan sigar. A tunaninka ni ma mutum ce? Har zuciyarka ta fara saƙa maka yadda zaka yaudare ni? To ƙarya ne.
Ba yaudarar ki zan yi ba Fitina. Wallahi tun da nake ban taɓa yaudarar wata ƴa mace ba a rayuwata. Wallahi ni ba mai yaudari ba ne. Ki taimake ni.
Ƙarya kake yi. An gaya maka ban san komai akan ka ba ne?
Kana tunanin ban san 'yan matan da ka yaudara ba ne? To idan haka kake tunani, ka yi kuskure. Idan kuma baka yadda ba, sai in tona maka asiri. Shukura ita ce mace ta farko da ka fara lalata mu rayuwa. Matsayin ƙanwarka take don kun taso gida ɗaya da ita. Abun bakin ciki, marainiya ce. Saboda rasuwar mahaifinta, mahaifinka ya auri mahaifiyanta. Ta zo da ita gidan. Tare kuka taso tare da ita. Amma kuma daga dawowar kalandar saboda ba ka da imani, zuciyarka ta fara saƙa maka yadda za ka yaudari yariyar nan. Na ji baka da mutunci.
Na ga gyare-gyaren da kuka yi. Gida ya yi kyau.
A'a ba Alhaji.
Sai dai abin da ya rage mana yanzu kawai mu yi sauraron ƙarasawarsa.
Yo Alhaji, ai dole mu tashi. Babban ɗa zai dawo? Ai dole ne mu tashi mu shirye-shiryen nan da kake ji da gani.
Gaskiya ne. A yanzu nan muka gama waya da shi yake gaya mun cewa sun kusa sauka.
Har sun kusa sauka? To ai sai a maza tura direba ya tafi kai ya zo su sauka kuma ya zo ya ta jira.
To wani irin direba? A direban zan na ganin ya ma karasa ya fito yanzu.
Haba.
Insha Allah.
To yanzu abin da zan yi, bari shigan jin kaya su Nafisa sai su zo su shirya tebur. Abin nan duk da kace ai an riga an gama. An shirya masa komai.
To Hajiya Amina, da Allah abin da nake so. Da abin da za a yi ya zama an yi shi cikin lokaci.
Insha Allah.
Shi nan kanki da kin sanya da yaron da yake a cikin zuciyata. Da abin da yaron nan baya so. Ba na son sa ko muskala.
Aba Alhaji, ka duba fa ka ga saboda fa zuwan nan nashi fa tun jiya fa muke tsaye. Gyare-gyaren nan muke ta yi ko ina ba wanda ya zauna.
To na ji daɗin haka. Yanzu abin da za a yi duk abin da ba ka zama an kammala ba, to a je a kammala shi.
Insha Allah yanzu ko yanzu su Nafisa za su zo su
To a gama fesa iya operation ɗin, fesa a gama da shi.
To a da Yawwa.
Allah ya sa.
To.
Wato mu muna can muna fama da aiki, ke kuma kina nan ki goge wancan, ki gyara wancan, ki ɗaura wancan, ki sauke wancan ko?
To wa ya gaya miki ni ban yi aikin ba?
Kin yi aiki mana, tun daga shi nan kin kai awa ɗaya kina goge-goge. Wato so kike ki sace zuciyar ɗan uwana ko?
Haka dai kika ce, amma ni wannan kwalliyar da nake yi ba dan shi nake yi ba. Tun kafin yayi Najib ya dawo, ai dama ina kwalliya ko? Saboda haka ni kakki mun sharrin da kika saba yi mun. Yawwa.
Kina yi mana. Ai ni na san kina yi, amma dai yau dai na san muhimmin wannan kwalliyar da kike yi dan shi kike yi. In ma za ki fito ki faɗi gaskiya, ki fito ki faɗa, saboda dama na san kina son yaya Najib tun kan ya tafi London.
To na ji, ina son shi. Kin taɓa ganin inda ɗan uwa ya ƙi ɗan uwansa? Ai ke ma kin san ba zai yiwu ba ko?
Ba irin wannan soyayya kike masa ba. Kina masa soyayya ne ta saurayi da budurwarsa. Ko?
To na ji, kawo kunnenki. Annan kunnuwan naki.
Shukura!
Ba kya jin mu.
Shukura da ku zo maza maza, na ji an buɗe gate. Ina jin yayan ku ya iso Najib.
To Hajiya, ga wani zuwa.
Maza maza ku yi sauri ku taho. Ku zo ku tare shi ma.
Kin ga ta wani rikirkice.
Kin ga ko ki fita daga ido na.
Sai ki taso mu tafi ai.
I'm back. Daddy! My daddy.
My son.
Ya gajiya.
You are welcome. Ya sama.
Lafiya lau.
Ina ganin ka gaji.
Sosai kuwa.
To mu je ciki.
To daddy. Ina fata na same ku lafiya ku?
Allah lafiya kalau sa.
Mai son ga kanan na gaba ku gaisa.
Nafisa ba? Nafisa ya ne?
Sani yaya.
Ya hanya.
Ya Shukura ga baki ɗaya ta canja. A'a, Shukura ta girma.
Kamar baki bace lokacin da yana Najib baya nan. Kika yi ta rashin lafiya, yanzu gashi kamar ba a yi ba.
Ƙarya ne. Ni na gaya miki ban da lafiya, ni karki mun ƙarya.
Wato kada fa Shukura kafa ya zama abin da na fita faɗa ya zama gaskiya ne. Dalili dama ni kana ina son in yi tambaya akan abin da ya jawo kike yan rama kwanakin nan.
Daddy, wallahi ƙarya take, kaka biyo maganar Nafisa. Ni ba abin da yake ba.
To, yanzu dai in ma ƙarya ne in ma gaskiya ne, a ci abinci tukunna ciki ya ɗauka. In ya so sai mu fahimci waye mai gaskiya a ciki.
Wallahi dai na fi ta gaskiya, Umma.
Wataƙila Nafisa ta yi rinjaye.
Ya za a sani. Ku dai bismillah bismillah. Bismillah zuzzuba.
Na yi mamakin da na dawo na same ki. Duban da kika canja ga baki ɗaya. A cikin 'yan shekara 4 da na yi kafin je in dawo, kin girma kin zama cikakkiyar budurwa. Son kowa kin wanda ya rasa.
Haba yayi Najib, ka daina zuga ni. Idan kana faɗa haka, sai in ga kamar na fi kowace mace. Kai da kai karatu a ƙasar waje, ka yi mu'amala da 'yan mata kyawawa. Yaushe za ka gani ka ce ina da kyau?
Shukura, ina so ki saurara abu. Tun da na tafi karatu ƙasar wajen nan, ban taɓa ganin wata mace wacce ta ɗauki hankali na ba. Har na ji na manta da.
Ni ce dai nake ta zulumi. Kada ka je wata ta ƙwace min kai. A iya tsawon shekarun da kai. Haka nan a gidan nan gani nake kaman a cikin kurkuku nake. Dan Allah ya yi Najib, kada ka yaudare ni. Ina so ka ci gaba da suna.
har iya tsawon rayuwarka. Ba ni da wani buri da ya wuce in zauna tare da kai har abada.
Ni ma ba ni da burin da ya wuce haka a rayuwata.
Yayin Najib, me zan da ni?
Da aka yi me?
Taba ce fa ka ciro, kuma kake ƙoƙarin kunna ta sha. Ka san illar ta?
Na ɗauka wani abu ne ma. This is just an ordinary cigarette, ai ba wani abu ne wannan ai. Kawai wannan muna sha ne don mu ɗan rage tension. Ba ki ga tun da na dawo murya na ya ɗan dashe ma saboda yanayin sanyi. Shi yasa nake ɗan busa.
Haba yayi Najib. Sam wannan abun bai kamace ka ba.
Haba Shukura. To ai wannan ba wani abu ne. Ba ta da wani illa tun ka ba ta sa wani maye ko ka ɗan ji wani ɗan yanayi haka.
Haba, amma ai shan ta almubazaranci ne. Kar ka manta. Allah ya ce, masu almubazaranci ‘yan uwan shaiɗan ne.
A ke Shukura, yaushe kika zama ustaziya ne? Ke da na san ki wayayya sosai kafin na tafi makaranta, amma yanzu ga baki ɗaya kin canja? Kar ki damu. Ba dai na dawo ba yanzu. Zan ƙara sawa ki waye sosai, zan wayar da ke ki ma fi dama wayewa. Haba, san sigari kurin zaki hau mun wa'azi. Ai wanda ya.
Good morning, my son.
Good morning, Daddy.
Yanzu ba ka tashi ba.
Wallahi Daddy na tashi.
Ai kamata yi ka kwanta, ka yi bacci ya ishe ka, ka nutsu hankalinka ya dawo cikin jikinka. Ka duba fa gani yanzu. Ko ƙarfe 10 ba ta yi ba. Kamata ya ce sai kamar ƙarfe 12. Ka tashi an haɗa ma breakfast ɗinka. Ka je ka ɗau wanka, ka shiga gari gari ya ganka.
Daddy, to ai ni ma baccin bai ishe ni ba. Kawai dai tashi ne saboda akwai inda nake so in ɗan je.
Okay.
Ina so in je in ga abokaina da na daɗe ba mu haɗu da su ba. Saboda ina so in ɗan shirya wani ɗan gagarumin party na murnar dawowa daga school. Ko ba ka ba, Daddy?
To, shikenan. Faɗi amount ɗin da kake so.
Kamar 1 million naira is okay.
Oh, my son. Miliyan 1 ta yi kaɗan. Kamata ya baka 2 millions. Ka je ka birin ƙasa taron ka. Ni da kaina in je in gayyato 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa abokaina tare da ministoci su taya kamar na ka dawo.
Yeah, you Daddy.
I love you too, my son.
Ina son ka Daddy na wallahi.
I love you.
Ina ji da kai sosai.
I love you too, my son.
Ina thank you, thank you, Daddy.
Okay, I love you. I love you.
Good morning, mommy.
Lafiya lau.
To kaga idan ka shirya ɗin, idan a yau kake son kuɗin, sai in sa a yi transfer ɗinsu a kawo su a account ɗinka.
Ha?
In kuma sai ranar da za ku yi taron ne, to kuma dai dama ai zaman ka suke yi.
Kawai ni Daddy duk wanda ka gani.
Sai a yi kowanne a ciki.
Shi kenan Daddy.
Eh,
I love you, Daddy. I stand my daddy.
Alhaji, akwai wani babban kuskure da kake gudanarwa akan tarbiyyar yaron nan Najib.
me kike son faɗa ne?
Abin nan da yake aikatawa bai kamata a ce yana aikata irin wannan abun ba. Ka tuna Alhaji, shi fa shine babban ɗanka.
Hajiya Amina, duk gatan da nake wa Najib, duk abin da nake wa Najib, ina sani, domin ni ba jahili ne. Kuma ina son ki sani, duk duniyan nan ba abin da nake so irin ɗana. Duk duniyan nan babu wanda nake so kamar ɗana. Kuma sannan ɗana maraya ne. Idan ban kyautata masa ba, da me kike so ya ji? Da maraicin kike so ya ji ko da me?
Alhaji, ai ba Najib kaɗai ne maraya ba. Akwai 'ya'ya marayu da yawa, amma iyayensu ba su nuna musu irin wannan kake nuna masa. Ai babu wani gata da zaka nuna masa wanda ya wuce ka bashi tarbiyya don ya zama mutum nagari.
Hajiya Amina, kar mu so mu yin haka da ke. Idan kina son mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan, kar ki sake samun ido akan abin da zan yi wa ɗana.
Allah ya baka haƙuri.
Ni gani na ai sauke gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Idan ba za ki taimaka mu mu faranta masa rai ba, to kar ki ƙara samun baki a cikin mu'amalar da za mu yi tare da yaron nan. Idan ban kyautata wa ɗana ba, ɗan wa kike so in kyautata ki gaya mu?
Haka ne, Allah ya baka haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Alhaji, abin nan dai da nake faɗa, da baka so in faɗa, shi ɗin dai zan sake gaya maka. Alhaji, yaron nan kana tafka fa kuskure fa babba. Kana tafka kuskure babba akan yaron nan Najib. Kana barin shi yana yin abin da fa ya ga dama. Me yasa kake yin haka ne, Alhaji?
Na gano dalilin abin da isa kika kasa sukuni akan abin da nake wa ɗana Najib. Ki fito fili ki ce kina yin baƙin ciki ne da irin gatan da nake nuna masa. Dan baki kika haife shi ba.
Eh? Ina bakin ciki.
Eh.
Saboda ba ni na haife shi ba. Amma wallahi tallahi Alhaji, ɗan ku ka furta bakinka ka faɗi cewa ba ni na haifa Najib ba, har nake masa irin wannan, wallahi ba kai min adalci ba. Ba kai min adalci ba. Ba dan komai ba saboda yaran nan gaba ɗaya zuciya ɗaya nake zaune da su. Zuciya ɗaya na ɗauki Najib nake zaune da shi kamar ni na haife shi a cikin cikina. Duk abin da zan yi wa Najib tsakanina da Allah nake masa, haka kuma duka sauran yaran na kai hatta yarinyar da na zo da ita gidan nan. Wallahi tallahi gaba ɗaya ban raba su ba, babu bambanci tsakanin su, duk gaba ɗaya na ɗauka.
Ba ki ɗauka haka ba. Inda kin ɗauka haka, ba za ki kasa sukuni akan abin da nake wa ɗana Najib ba.
Ba na bakin ciki. Ka ci gaba da yau ɗanka duk abin da za ka yi masa. Amma ni na san cewa da mahaifiyarsa tana raye, wallahi ba za ta yarda da wannan abin da kake wa ɗanta ba. Dan ba za ta so ɗanta ya lalace haka ba.
Za ka ta hajja ne. Najib dai ɗana ne na tsatso. Ni na haife shi. Kuma ni ne mai masa izinin ya duk abin da ransa yake so. Idan za ki zauna da shi a haka, ki zauna da shi a haka. Idan ba za ki zauna da shi a haka ba, to ki san nai.
Oho, wannan kuma ya rage naka. Ni dai na faɗa. Ko ya maka daɗi, ko ya maka ɗaci, ni dai na riga ba zan kuma fasa faɗan masa gaskiya ba. Dan duniya an ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi.
Kin karatu ta gaba, kin ƙare?
Eh.
Najib. Najib! Haba, ɗan wani irin bacci ne haka?
Shukura, ya aka yi ne?
Ka san yanzu ƙarfe nawa?
Wallahi jiya ban yi bacci da wuri ba ne, na ɗan tsaya ina wasu ɗan abubuwa ne wallahi. Shi yasa ni ban na bacci ba wallahi. What is the time now?
To 12, ƙarfe 12 na rana. Ka tashi ka je kai sallah.
Ah,
Bari mu sallah da wata
Eh?
Bacci
Nafisa, Kin lura ko da yayi Najib tun da ya dawo daga London gaba ɗaya halayyarsa sun canza?
Na'am. Ai idan na ce miki ban gani ba, na miki ƙarya. Tabbas halayensa sun canza. Amma ni a gani na cuɗanyar da ya yi da mutanen can shi yasa ya canza. Amma idan ya kwana biyu zai iya canja halayensa.
Duk shekarun da ya yi, na ƙagu ya dawo mu yi aure, saboda kwata-kwata ba na so halayyarsa ta canza ko kaɗan.
Haka ne, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zai daina duk abubuwan da ya koyo a can. Ba na son ki canza ra'ayinki. Ki kwantar da hankalinki.
Ba zan taɓa canza ra'ayina ba. Har yanzu ina son shi fiye da na da, kuma babu wani ɗa namijin da nake so a rayuwana fiye da yayi Najib.
To, Allah ya samu dace.
Najib, kaga ba na so ka bari da Allah ba na so.
Haba Shukura, kai ki ma ya kamata. Kada ki manta fa ni ne mijinki wanda zai aure ki. Kuma ina so ki sani wallahi na miki alƙawari ban taɓa mijinki ba har abada.
Sai ka bari in zama matarka. A nan kake da iko a kaina ba yanzu ba.
Ba Shukura.
Me haka?
Bakin alƙalami ya bushe, ga sirrin zuciya kin sace, da ke kaɗai na aminta a raina, ni ba na ƙaunar ni ban kwana. Bakin alƙalami ya bushe, ga sirrin zuciya kin.
Ina son za mu yi magana ne.
Ok, wace magana ce?
Yayi Najib, yanzu abin da ka yi min ka kyauta kenan. Na ɗauke ka masoyina na gaskiya, amma sai da kai ƙoƙari ka cuci rayuwata.
Me na miki da yake zargin da cewa na cutar rayuwarki?
Kana so ka ce ka manta abin da ka aikata jiya da daddare bacin na shigo ɗakinka?
Ji wani irin zancen banza. Ni har kin sa na zo ne. Na ɗauka wani gagarumin abu ne ma ya faru mara kika zo kina ta wannan maganganun. To me a ciki da wannan abu ya faru tsakanin da ke?
Idan har kai ba gagarumin abu ne a wurinka ba, to ni a gurina gagarumin abu ne. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. A kulliyomin ina kare kaina, ina kare mutuncina, amma lokaci ɗaya ka zo ka tarwatsa min rayuwata.
Look, Shukura. Ni ba ban cuce ki ba. Kuma ban lallata miki rayuwarki. Kar ki manta fa ni ne fa wanda zai aure ki. Kuma na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
A haka? A haka? Ka cuce ni.
Shukura.
Lafiya? Me ya same ki? Menene? Me ya same ki? Umma! Umma! Mama! Mama!
Menene? Lafiya? Me yake faruwa?
Wallahi Shukura ce take ta faman kuka.
Me ya same ta?
Kuma na tambaye ta ta ƙi ta yi magana.
Tana ina yanzu?
Tana ɗaki.
Tana ɗaki, mu je to mu je. Mu je mu je mu je. Lafiya? Ha. Ke? Dan maza ɗauko min wayata in kira dokta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ku kwantar da hankalinku. Jininta ne ya ɗan hau na ɗan lokaci ƙanƙani, amma za ta warware in Allah ya yarda.
Allah ya bata lafiya.
Sai kuma sakamako na biyu.
To, likitan, menene sakamakon ne?
Alhaji, dama 'yarku tana da aure ne?
Wani irin aure? Karatu take yi ta da wata gashi nan. Ai magana aure kuma sai bayan gama karatu.
Gaskiya sakamakon da na yi, wato sakamakon da na samu na gwajin da na yi, na iske 'yarku tana da juna biyu kimanin wata 3.
Ciki fa kace?
Tana da ciki, tana ɗauke da juna biyu. Idan kuma ba ku gamsu ba, za ku iya wato gwadawa zuwa wani asibiti domin a ƙara auna ta domin ku tabbatar.
Ciki aka ce kika. Waye miki ciki? Gaya mun. Na kai shi, gaya mun waye miki ciki. Na ce waye miki ciki? Gaya mun. Ai ba za ki faɗa ba? Sai na kashe ki.
Allah ki haƙuri.
Nafisa, ƙyale ni in kashe ta. Idan na kashe ta, na huta da wannan baƙin cikin abun kunya da ta jawo min.
Haji Amina, Haji Amina, Haji Amina, Haji Amina.
Ba za ki faɗa ba?
Haji Amina, ki ƙyale da ita, ƙyale da ita, ƙyale da ita nace da wannan. Bani da ita, ƙyale da ita nace.
Da ka bar ni Alhaji na kashe ta na huta da wannan.
Ai ba Saurara tukuna.
kunya da za ta jawo mana.
Wannan mutum. Wane ne ya miki?
Najib ne.
Najib fa kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shukura, ki gaya min waye miki wannan mummunan aikin.
Wallahi Abba shi ne.
Najib. Najib. Likita ya zo ya bincike Shukura. Ya tabbatar mana da cewa tana da juna biyu, wato ciki kenan. Ita kuma Shukura da bakinta ta tabbatar mana da cewa kai ne kai mata wannan ciki. Shin ne gaskiya labarin?
Eh, ni na yi.
Najib, kai kawai ƴata ciki?
Eh man, ni ne mana, to me?
Haba my son. Yaya aka yi haka ta faru? Da wayanka da komai.
Wallahi daɗi, ni ma ban san za ta bari cewa ta yi ciki ba.
To, babu komai. Idan dai har da gaskiya ne haka ne, to ni zan san matakin da zan ɗauka.
Okay daɗi.
Alhaji, abinda zaka ce kenan? Yanzu babu wani mataki da zaka ɗauka akan ƴattawa? Akan abin da aka yi mata?
Wai me aka wai yar wai taki ne? Me aka mata? Yarinyar nan fa ba fatirsa ta tafi nake ba. Ko ta faɗa miki cewa na yi mata fyaɗe ne? Ita da kanta fa take zuwa fa cikin faɗaki na fa. Duk abin da muke aikatawa da yadda da sananta ake komai, ga ta nan.
To kin ji.
Wallahi ƙarya ne. Sharri yake mun, ƙarya kake yi.
Ke?
To dakata dai, dakata. Ya isa haka. Tunda dai yanzu abin nan ya zama haka. Ni abin da nake gani, mu haɗa da Shukura da Najib. Mu ɗaura musu aure. Kun ga abin ya zama sirri kenan, babu wanda zai ji abin da aka yi.
Dawa, gani? Aure na aure wannan?
Tab, Allah ya sauke. Ai ni baran ya auren wannan ba. Yanzu ta yaya za a ina aure ta baran san cewa tana zuwa wurin wani ba? Ai ba wani ayyar da ai tsakanin mu ayyar za yi. A ƙyale ni kawai in je in nemo mace mai tarbiyya, yar gidan mutunci na samu na aura, amma ba dai wannan ina ta.
Of course, my son.
No.
Wallahi ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake yi, kai ka lalata min yarinya. Kai ne ka gurɓace da ka lalata min yarinya, bar gurbin banza da wofi. Kawai ka tashi ka lalata min yarinya. Na yi nadaman aure na a gidan nan. Zamana a gidan nan bai tsina namun komai ba, sai baƙin ciki da ɓacin rai. Ya za mu yi da wannan abun kunya? Ina za mu sa kanmu da wannan abu da ya faru?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Umma, ni ma ba a san raina haka ya faru. Sasa ne yayi. Dan Allah Umma ki yadda da ni.
Duk da haka kina da laifi. Da ya tursasa ki, me yasa baki ihu ko ki sanar da mu abin da yake faruwa ba? Me yasa kika bar shi ya samu dama ya lalata miki rayuwa?
Umma, dan Allah ki yafe. Dan Allah Umma ki yafe mu. Dan ba ki yafe mun ba, ban san ina zan sa kaina ba.
Na yafe miki, amma ba zan bar ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba, matuƙar wannan yaron yana cikin gidan nan. Ba zan ƙara samun natsuwa ba, matuƙar a ce wannan ɗan iskan yaron yana tare da ke a gidan nan. Na yanke shawara, idan Hajiya Hadiza ta zo a ƙarshen satin nan, zan ba ta ke ku tafi can Abuja. Ku je can gurinta ki zauna muku kuma abin da Allah zai yi.
Bayan mahaifiyar Shukura ta ɗauke ta daga gidanku domin ta nisanta ta daga sharrinka, ka ƙara zuwa ka ɗauko wata yariyar. ‘Yar arziki, ‘yar kirki. Allah sarki ni'ima.
Ya haka ne. Mata, mata Allah ji mana minti ɗaya mana. Da Allah ki ɗan bani lokaci mana ɗan yi magana da ke koya ne da Allah. Bai kamata a ce kamar ni na miki magana kin iya zaki saurare ni. Dala wannan ta shiga cikin nan gidan, da Allah je ka ce wannan wanda ya biyo ta yana sallama da ita da Allah. Ki sauri.
Ta ce ba ta zo.
Ta ce ba ta zo ba. Oke, to shikenan je ka.
Ah, malam barka ne.
Yawa baka da na ne.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Yawa.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Kai ne ka turo wajen Ni'imatullah?
Eh, wannan wanda ta shiga ciki yanzu ba?
Eh.
Eh, ni ne na aika a kira ta.
To ka yi haƙuri. Dan na ji abin da yaron yake faɗa ma.
A ba damuwa ai.
Mu nan gidan muna da sharaɗi da ƙa'ida. Kuma ba ta yi laifi ba ƙin tsayawa ta saurare ka. Saboda sharaɗin wannan gidan namu, duk wanda ya ga yarinya yana son ta, to sai ya turo magabatansa su zo a bincika a ji shin an yi alkawarin za a ba wani ko kuma tana da wani tsayayye. Wannan shine.
A yi haƙuri ai ni ban san haka naku tsarin yake ba.
A ba komai. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kai a nan garin kake ko a ina kake, kuma kai ɗan ina ne, kai ɗan gidan waye?
Ni a nan garin nake, ina nan Hotoro ne. Kuma sunan mahaifina Alhaji Ma'azzam.
Alhaji Ma'azzamu, Alhaji Ma'azzamu wanne kenan?
Wannan Hotoro.
Alhaji Ma'azzamin da na sani dai na Hotoro? Kai, gaskiya babanka babban mutum ne.
Sosai kuwa.
Yauwa, kuma ya shahara wajen taimako da sauran abubuwa da makamantan haka. A shi dai na san mutumin kirki ne, Kuma ko ina ana yabansa. Abin da nake so da kai, wannan sharaɗin namu abi, sai a turo, sai a tambaya, in ya so sai mu bayar da ba'asi, sai a ci gaba da sai mu ba da dama sai eh eh eh.
Ba wani matsala insha Allah. Zan je musu magana su manya na ɗin da su za su zo sai a yi magana insha Allah.
To masha Allah.
Ba wani damuwa.
To godiya ne.
Na gode.
To kai haƙuri fa, eh, kai haƙuri fa.
A ba damuwa, ba damuwa. Na gode sosai.
To Allah ya kiyaye, Allah kai ka lafiya, sauka lafiya.
Na gode sosai.
Salamu alaikum.
Wa amin wa alaikumus salam.
Najib, ina yini?
Ni'matullah. Lafiya kalau, ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya.
Waɗannan kaya da na ga yaran su shigo da su kuma na menene?
Wallahi kyauta ne kurin na muku, na ce ya kamata dan na ayi haƙuri da shi dai, ba da yawa da shi.
Najib, mahaifina ya fara faɗa akan waɗannan hidimomi da kake mana. Ko wanda ka ban jiya ma ya mun faɗa akai, gashi kuma yau na ga ka ciko moto da wasu ka kawo su.
Haba Na'ima, ai wannan ba wani abu ba ne. Tsakanin ni da ke ai mun wuce haka ai. Dan na yi miki wannan kyauta ai ba wani abu ba ne ai. Kin fi ƙarfin haka aure na ai.
Baba baya so, ya kamata ka rage.
To insha Allah zan rage. Shikenan? Na'ima ta kenan. Sai in ga kaman ba kya suna kamar yadda nake son ki, Na'ima.
Me yasa ka min wannan tambayan?
Saboda duk lokacin da na zo wurin ki, ni ne nake faɗa miki yadda nake son ki. Amma ke ko kaɗan ba kya ɗan nuna min irin kina faɗa min yadda nake a cikin zuciyarki domin ɗan ji daɗi. Ai ya kamata.
Amma dai ka san ina son ka ko?
Eh to, amma in kika faɗa min ai zan ji daɗi. Ko ba haka ba?
To ina son ka.
To na gode. Na'ima, kullum zan fito daɗi na sai ya ce in gaishe ki. Saboda ina yawan bashi labarin ki sosai, ya san inda nake son kin san ni daɗi na yana sona sosai, ni kaɗai ne a wurin shi. Ba yi da wani da ya wuce ni, duk abin da nake so yana so, duk abin da bana so ku baya son shi. Kin ga ya kamata a ce mu sa rana mu je wata rana ki gaishe shi.
Ai wannan daga gare ka ne.
In dantani ne ai ko yanzu shiga moto kuɗin mu je, ba wani abu ba ne ai ai. Ya.
To shi kenan, zan nemi izinin iyayena, idan suka ban dama zan sanar da kai sai ka zo mu tafi ko?
To shikenan, ba damuwa. To shikenan, za ki koma?
Na gode. Eh.
To shikenan.
Na gode.
To shikenan, sai da safe, sai na zo gobe kenan.
All right.
Yau.
Dole na ce miki sha begina, in kika riƙe mini alƙawari.
Dole na ce maka sha begina, in ka riƙe mini alƙawari.
Dole na ce miki
In ka riƙe mini alƙawari na nima, dole na ce maka.
In kika riƙe mini alƙawari na, ni dai a so riƙe alƙawari nake, komai wuya tsanani haka zan dake, a zuciyata babu wata mace sai ke, Laila Majanun aka sa mana suna.
In kayi murmushi da kyawun gani kake, in ma ka ɓata ranka ai ƙara kyau kake. Gwarzon maza ka cika namiji cikakke, kai zana sallama wa duka lamarina. Zan so ka bani kunnuwanka zan yi maraɗa. In min yi aure ni da kai rabi ya haɗa. Mun samu ƙaruwa da fi mun haifi ɗan ɗa. Zai yi kamar ka kwakwai kamar ni.
Lallai a zuciyar kin yi mini shimfiɗa, farin ciki ya sani zan hau na shingiɗa, ke ke faranta zuciya ta ki da haɗaɗa, kar da ki bar ni yanzu ko wata rana.
Dole na ce maka sha begina, in ka riƙe mini alƙawari.
Cikin dawa kamshi gare ki gashi kyawun ki yayi yawa, samin ki ke saka na ji ne na fi kowa, na rasa ki san ki zai ya ajali na.
Ina faɗi kar da ka sani na kururuwa, in babu kai babu ni babu rayuwa. Kai na saka a zuciya ban da kowa, da kai zan rayu har a kai na kabarina.
Dole na ci miki shabigina, in ki riƙe mini alƙawari.
Soyayya ta saka mu mun fara kama ɗaya.
Da kinki kin washe ni mun zama iri ɗaya.
Farin cikin kake saka ni in yi dariya.
Ki murmushi na ganki mai ado da kwalliya.
Ka bani suna baka min yi musaya.
Ƙaunar ki na riƙe ta zama uzuri.
Dole na ce maka sha begina, in ka riƙe mini alƙawari.
Amshi fure na so a gashin kiki makala.
Na samu mai kula da ni bani da matsala.
Kin bani zuciyar ki ni na yi hamdala.
Dukan sirrurin zuciya ta kai ni sila.
Kin bani suna baki ƙauna ba mushkila.
Dukan mu mun zabo mu rayu da juna.
Dole na ci miki shabigina, in ki riƙe mini alƙawari.
Dole na ce maka sha begina, in ka riƙe mini alƙawari.
Alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka. Kayi da kyau ka ga da kyau umma kai marakin domin kanka. Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka. Kowa ya yi nagari adana kansa, rayuwa ta sace za ta inganta. Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Shagwaba mummunan gata, iyaye gara ku hankalta. Ka gina ka duniya sai ta so shi, ka so shi ƙarshe zai gurɓata.